إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 107 yau 28 ga watan 4 watan Rabiul Akhir, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 401, yau 12 ga watan 11 watan Nuwamba shekara 2023. Wancan sati dab da ƙarshe mun fara sabon babi, babul kibir, baban da ke magana akan girman kai, shafi na 200 ko in ce babi na 251 kuma shafi na 179. Mun ɗauki hadisi mai lamba 548, a kansa muka tsaya. To za mu ɗora a sabon hadisi mai lamba 549 bi iznillah. Malam Bukhari yake cewa qala haddathana Musaddad, shine ibn Musarhad ibn Musabbar ibn Mustawrid, wato daga cikin manya-manyan malamai wanda suka rubuta Musnad. Kuma wannan bawan Allah ya kasance thiqa ne thabt. Qala haddathana Yunus ibn al-Qasim Abu Umar al-Yamani, wannan bawan Allah al-Hanafi thiqa ne. Qala haddathana Ikrima ibn Khalid, Ikrima ibn Khalid ibn al-As ibn Hisham al-Makhzumi thiqa. Qala sami'tu Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma, النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من تعظم في نفسه, duk mutumin da ya girmama kansa ko ya birinkinta kansa, at-ta'zim shi da kansa ya bawa kansa martaba da ɗaukaka, ko ji a kansa ya fi wani, yana da ta daraja, Allah ya bashi wata ni'ima. Wancan sati mun faɗi dalilan da isa ake yin kibir, girman kai. Imma Allah ba mutum dukiya, ko Allah ba shi jahi, idan ya faɗi magana ana ji, ko ya bashi mabiya, ko ya bashi dukiya, ko ya bashi ƙarfi, musamman lokacin da ake amfani da ƙarfi. Yanzu ba amfani da ƙarfi sai dai kuɗi. To da ku irin ƙwanjinka da ƙarfinka in ka ɗaga ƙato ka buga da ƙasa sai a miƙa wuya. To yanzu babu wannan, Allah mun gode maka. Da kana tafiya kawai sai wani ƙato ya tare ka, kawai so yake aiko kawa, yanzu shi za a yi kokawa, sai ka cire rigar ma ka bashi a zauna lafiya. To kawai so yake aiko kawa, ya buga, ya ɗauke ka buga da ƙasa, to ya san ya gama da kai. To an yi wannan ya wuce, alhamdulillah. To mutum wani kuma Allah ba shi ilimi, yana ganin ya fi kowa fasaha, ya fi kowa ilimi, yana da ilimin da ba wanda ya sani, sai ji girman kai. Ko kuma Allah ba mutum zalaka ta lisani, harshe, ya iya juya lafazi da jumla ya burge jama'a. Ko kuma mutum Allah ba shi kyau a jikinsa. Mu 'yan Afirka ne, gashin masha Allah ba inda yake zuwa, amma irin masu gashin nan za gan shi haka faɗa ga haske, wani hasken ma idan an kashe wuta sai ga yana ɗan haskakawa kaɗan. To amma shi ɗan baki idan an ɗauke wuta ma sai da ya ƙara du. Ya Allah ka mana afuwa. To ɗan Afirka ba abin da zai bayar, amma su wannan kyawun Larabawa da 'yan Indiya da 'yan Turawa suna ɗan kyawun da su nuna. To irin wannan mutum ya ruɗu da kyawunsa, shine ta'azzama fi nafsi, ya ji irin wannan girman kan. Bacin ya manta duk abin da Allah ya bashi ni'ima ne, Allah ne ba da wannan ni'ima. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya ba da ni'ima kala kala. Dan Afirka Allah bai bashi fari ba, bai bashi kyau ba, amma ya bashi jikin aiki da jajircewa. Duk halittar duniya ba wanda suke jajircewa wannan ranar suke iya zama ƙarƙashin ranar Afirka nan in ba 'yan Afirka ba. Kuma rana ce mai kyau gare su. Wannan fatar bakar akwai sirri a cikinta, ba ta lalacewa da wuri. Sai ga an kawo cututtuka kala-kala da ɗan Afirka ya rayu. Lokacin da aka kawo corona, ai fatan su ta shigo Afirka ta gama da Afirka. Sai Allah ya sa in suka aiko sai ta tsallake ta tafi Turai, ko ta tsallake ta tafi America. Kaɗan ne suka shigo mana. Allah mun gode maka. To lallai ɗin mutum Allah ya bashi ni'ima ya gode Allah, ba girman kai kamata ba. Fa bi rahmatin min Allah linta lahum. Daga cikin rahama Ubangiji da Allah ya baka, lallai kai musu kankan da kanka. Allah ya baka rahama da ni'ima, kar ka girman kai.
Ka san Allah ne baka ita, ya baka abin da bai ba kowa ba. To lalle kada kai girman kai, kada ka ce kafi wani. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. To mutum yayi farin ciki da abin da Allah ya bashi. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, amma kada kai kibir. Aw ikhtala fi mishyati, ko kuma yake al-ikhtiyar shine tabakhtur, mutum yana bubbudawa tafiyar sarakai, ka buɗa dama ka buɗa hagu, amma dan ka sa riga ko ka sa asake irin rigar nan mai aska nan uku nan uku, ko kuma mai aikin zube nan tun daga sama har ƙasa, ɗaukanta da wahala, saba ta da wahala, ko ka sa alkebba, ko ka sa tumbujejen rawani, ko kuma babu wayannan kayan ka sa coat da trouser masu tsada gaske, tunda yadda muke ji da kayan mai tsada haka su ma turawa suke ji da kayan su masu tsada. Wani yadin in ka gan shi da ake coat da shi ka ji kuɗin sa sai kai mamaki, ko shirt ɗin in ka ganta yadda ta haɗu da necktie ɗin da masu sawa sun sani, ko takalmin leather ne mai tsada, ko safar, sai kuɗi ya sa shi kuɗi ne gaba kiɗa, in aka sace shi akwai kuɗi. To mutum ya canza tafiya, shine ikhtiyar. Duk wannan daga cikin girman kai ne. Duk mutumin da yake irin wannan, akwai tafiyar da ya halatta. Akwai Abu Dujana da aka zo yaƙin Uhud yake wata tafiya ta kasaita ta dan ya bawa abokan gaba tsoro, turhibu nabi aduwallahi wa aduwakum. Asalin ce wannan mishiya tafiya ce wacce Allah baya santa sai a wannan guri. A wajen jihadi ɗaukar ma Allah dan ka cikuikuya hancin abokan gaban Allah a ƙasa, to ya halatta ka ɗaga canza tafiyarka, ka ɗaga muryarka, ka ba da tsoro. Amma tsakanin mumini da mumini babu reni, babu wulakanci, babu cin mutunci, rahama ce tsakani. Allah ke ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kufari, amma kuma ruhama'u bainahum. Idan an samu abokin gaba kafiri, ashiddau 'alal kufar, shi ma idan aka samu kafirin da yake dan tafarki ne, yana zaune a ƙasar mu, yana ba da jizya, muna kare dukiyarsa, muna kare shi daga abokan gabansa, ba za a cizguna masa ba, mutum ba yaƙin musulunci. To amma wani sa'in sallallahu yake cewa adyaq idza alqaytum ahli kitab fa alja'uhum ila adyaq at-turuq. Dan kaga ahli kitabi ka matse su zuwa ga loku jikin bango, dan ya gane cewa ah, me yasa musulmi suke wulaƙanta ni, ba sa gan darajata, ina jin fa musulunci ne kawai, da na musuluncin da sun bani yanci na, to ne musuluncin mana. To jizyan ma ana karɓa ne dan su zuciya su shiga musulunci, ba wai dan ana kin su ba, dan su mutane ne. To saboda haka akwai tafiyar da ake so a yi ta a lokacin da ya dace, amma al-ikhtiyalu fi mishya to bai halatta ba. Duk mutumin da yake irin wannan yana ji da kansa, wani suke cewa naturally mai babban kai yana da girman kai. To amma ban ce ka dinga ɗauko tape ka dinga auna kan mutane ba, irin girman kansa, irin girman kansa. Amma naturally duk mai girman kai a cike yake da abubuwa, ko mai ƙaramin kai shi ma haka suka ce babu komai a ciki. To amma Saudiya sa ga kuma wani sa'in mutum ƙaramin kai gare shi akwai kwanya, akwai cin jarabawa, ya ƙaramin kansa very smart. Wani kuma katon kai gare shi haziƙin mutum ne, very clever, ga girman kai kuma ga abubuwa, masha Allah. Akwai bambanci tsakanin girman kai na halitta da girman kai na ɗabi'a. To idan Allah ba mutum babban kai, ba yana nufin cewa shi mai girman kai ba ne, a baiwa ce Allah ya bashi, akwai wasu abubuwa a ciki. Amma ya kasance ga babban kai kuma babu hanya, babu hanya ta Ubangiji, babu kishin addini, babu kare addinin Allah, kaga an yi abin da ba su. To dan mutum ya haɗa wannan abubuwa guda biyu, yake ji shi kansa shi wani abu ne Allah ya bashi wani abu ya fi kowa, ko yake tafiya ta ƙasaita ta wulaƙanta jama'a, laqiya Allah azza wa jalla wa huwa alaihi ghadban. Sakamakon wannan hali da ɗabi'a marasa kyau, lalle zai koma ranar gobe kiyama wajen Ubangiji, Allah yana fushi da shi. Allah ka mana afuwa. Wanda wannan tafiya ce wanda ba a santa, ɗabi'a ce wanda Allah baya so. Wannan hadisi ya zo ta hanyoyi da dama, za ka ga malam ya ce Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, Imam Mizzi ya kawo shi a cikin Tahdhib al-Kamal, ya zo ta hanyoyi da dama, Imam Hakim a cikin Mustadrak, Imam Al-Baihaqi a Shu'ab al-Iman ta hanyar Yunus ibn al-Qasim da wannan riwaya yake cewa Hakim yake cewa sahihun ala shart ash-shaykhain wa lam yukharrijahu. To ka hadisi ne ba shi da matsala insha Allah. Hadisi mai lamba 550. قال حدثنا عبد العزيز ابن عبد الله شين ابن يحيى ابن عمرو ابن أويس ابن سعيد ابن أبي سرح الأويسي أبو القاسم المدني متم مدينة ثقة يرججي daga cikin malaman Imam al-Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito masa da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah. An Abdul Aziz ibn Muhammad, shine Ibn Ubaid Ad-Darawardi, Abu Muhammad Al-Juhani maulahum, shi dan kabilar Juhaina ce, amma kuma wato ta hanyar wala, mutumin Madina, saduq ne a addininsa, saduq. Sai dai matsalar kana yuhaddithu an kutubi ghairihi fa yukhti. Shi matsalar mata guda biyu ce: yana ba da hadisi ga littafin wanda ke ba nasa ba, hadisan da bai ji ba, sannan in ya ɗauko ɗin ma sai ya kuskure a ciki. To kaga wannan hadisin sa akwai hadari, wanda lallai mutum in zai ga irin sa, shine Abdulaziz bin Muhammad, ya kula da shi, Abu Muhammad al-Juhani. Za ga malam a nan ya ce wannan hadisi hasan, bai kiman sahihi ba, saboda wannan matsalar da muke fama da ita. Sannan ba a tsaya nan ba, har ila yau akwai Muhammad bin Amr ibn Alqama ibn Waqas al-Laythi al-Madani, saduqun lahu awham. Saduqun ne, hadisi idan ya zo ta hanyar malamai kaga akwai rawi saduq, to hadisin ya sako daga martaba ta sahihi ya koma hasan. To muna da saduqani guda biyu, Abdulaziz bin Muhammad da kuma Muhammad bin Amr ibn Alqama. Suka ce saduqun lahu awham, saduqun ne ya da wahammuka, tunda ya da wahami zai iya faɗan hadisi ya ɗauka daidai ne ba daidai ba ne. To hadisin ya sa shi ya faɗi, kamata a ce hadisi ne da'ifi, abin da ya kamata a faɗa masa kenan. To amma ta ƙaƙa hadisin ya samu ta hanya, an rawaito shi ta hanyar da dama, kamar ruwayar Imam al-Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman ta hanyar Abdul Aziz ibn Abdullah. To wannan hanyar ta ƙarfafa wannan ruwaya. Dama idan aka samu ruwaya mai rauni, aka samu wata mai rauni, sai ɗaya ta ƙarfafa ɗaya, sai ya zama hasan. An Abi Salama, daga Abu Salama ibn Abdurrahman bin Auf az-Zuhri, da kabilar Zuhra, mutumin Madina. Wani suka ce sunansa Abdullah, wani suka ce sunansa Ismail. Thiqa ne, mai yawan rawaito hadisi daga wajen sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Babansa sahabi ne, shi kuma dan sahabi ne, shine Abu Salma. Wani ne babansa? Abdurrahman bin Auf. Shi kuma ya daga Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr Dausi, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara da gare shi, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mastakbara man akala ma'ahu khadim. Duk mutumin da zai ci abinci da bawansa da yaransa, to ba mai girman kai ba ne. Babban mutum mai daraja mai kima, amma ya sa a fito da abinci, mai wanke masa mota, mai masa wanki, mai gyara fulawa gidansa, mai share shara da kayan sharar, ku zauna mu ci tare. Imma akushi ɗaya, ko kuma a dinga ɗiba, ko da farantin sai dinga ɗiba, ko a tsoma hannu tare. Shi tsoma hannun ma ya fi daraja, sau da yadda mai kuɗin zai tsoma hannunsa ya watsa biyar, ka tsoma biyar, hannunku su dinga ɗan kewaya tare, cire girman kai yake. Amma tsarin Bature, a ɗauko ƙaton faranti na akushin abinci nan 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 a ciki, sannan ga farantin ka ɗan ƙarami, ka ɗebo ka zuba a naka, wannan kowa ya ci nasa kenan, ba zai cire girman kai ba. Amma nan ga farantin tuwo nan ƙato, ga miya, dole na gutsuro nan na tsoma anan, shi ma gutsuro ya tsoma. Daga wani nama ina tagi zan ɗauki naman, shi ya riga ni, ni ne mai gidan, na haƙura na bashi. Cire girman kai. To lallai mutumin da zai zo ci abinci da khadiminsa mai masa hidima, an sarce mastakbar, bai girman kai ba. Sannan wa rakibal himara bil aswaq, duk mutumin da ya hau jaki a kasuwa, shi ma ba mutum ne mai girman kai ba. Mutanen da menene abin hawansu mafi alkhairi? Raƙumi, doki. Sannan zai iya zuwa bayan gari ya hau jaki ba wanda ya gan shi, amma ya shigo cikin kasuwa akan jaki, ana ganin shi Alhaji wane, Alaramma malam wane, shehin malami wane, ba ci an san ya fi ƙarfin jaki. Yana cire girman kai, ba girman kai ba ne. Ba cewa aka yi hawa jaki haram ba ne, a'a, abinda Allah ya baka ka haushi. Sannan abu na uku, wa ataqala shata fa halabaha. Sannan ya tsaye da akuyarsa ya tatsi nononta. Ba kowa ne yake wannan aikin ba. Aiki ne tafe ɗan ƙarami, very easy, amma sai mutum ya ba da umari a tatso min nonon nan, a tatso min madaran nan. Kana zaune a tatso maka madara fiyo, a gyara maka ita ka sha, a ɗebo min ruwa, a so min lemo mai sanyi, a haɗo shayin nan a dafa shi duk. Amma ka tashi da kanka ka tare akuyan nan, ka tsayar da ita, ka hana ta gudu, ka tatsi nononta, wannan abu ne da ke cire girman kai. Kuma kamata ya mutumin da Allah ya bashi irin wannan abubuwa ya dinga yi. Allah baka sarauta, Allah baka malanta, Allah baka jama'a, Allah baka dukiya, ka dinga wannan aiki ƙanana.
Kuma shi yasa sai ka ga mutum ya daɗe. Duk mutumin da ya kai shekara 50, 60, 70 yana aiki ƙanana sai ya daɗe bai tafi ba. Amma daga mutum ya yi kuɗi har tuƙa mota, tuƙa motar nan kai haka kai haka, exercise ne, motsa jiki ne. Ka ga ɗan adaidaita sahun nan ya yi kanka taka birki, sannan ka zunkuɗa ka fita, duk motsa jiki ne. Amma kawai mutum ka ga ya maƙale a wata kwana ta dama, honest kwana, sai dai a haka da shi, a haka da shi, in zai shiga a buɗe, in zai fito a buɗe, saukan ma so yake a sauko da shi. To haka wannan duk jikinsa ya lalace. Sannan ya zo ci abinci ga maiƙo, ga man shanu, ga nama mai kitse, ga zaƙi duk a jikin, ko jikin baya motsa. Sannan in dare yayi ya rufe idanu ya dinga hambuda tablets don ya rayu. Bisan cuta bace. Yadda Allah ya halicci mutum naturally baya maganin cuta sai naturally. Da gumun nan ya fita daga jikinka, ka motsa jiki, da haka ake maganin cutuka kala kala. Mafi magani mafi ƙarfi ga bawan Allah shine yawan ƙiyamul layl. Duk mutumin da ga yana ƙiyamul layl, insha Allah za ka gan shi tsufansa ya masa amfani. Ka tsaya kai minti 5 a tsaye, kai ruku'u kai minti 5, wani ƙashin da yayi irin ƙoƙobare haka, in ka miƙe shi kai ruku'un nan, wallahi ka sake minti 5 sai ga ya baje. Sannan ka zo kai sujuda irin yadda annabi ke da sallah, ba kwanciyar kare ba, ba sujuda ta bacci ba, kai balance, ka dogara da hannayenka da kafaɗinka, cikin ka da ya kwanta akan cinyarka, ka tsaya kan gwiwoyinka, kai minti 5, ka dawo ka zauna. Wata kafar babu grease, ka gane grease ai, tana ciwo, ta lankwashe, ka zauna akan ta kai minti 5, ka kafe in yatsanka. Ba ka buƙatar sai ka je asibiti an stretching ɗin ƙafarka. Ka san wani sai ya je asibiti, wani yana nan shi motsa jiki yake, ya tura kafar ya dawo da ita, a kaɗa hannun a haka, wuyansa a masa haka. In ce wannan baka assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum. Wannan sai in sheka so 5 muke yi, kuma 5 ɗin ma so 5 nawa kenan? Za ka da maka hagu banda na fulfuli. Arne wani arnan baya haka sam, baya haka. In ka kira shi sai dai haka wuyan ya makale. To kai Allah baka cikin exercise. Shi yasa wani sa'in bana so a ce mutum ya sallah da exercise, abin ya fi ƙarfin haka. To amma dai idan aka zo irin nan, lallai bawan Allah ya kula da abin da Allah ya bashi. To wannan ayyuka da Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa kaɗan daga ciki, wanda suke nuna lallai mutum in yayi su insha Allah ba shi ba wannan siffa mara kyau, Allah ya mu da ita. Wannan hadisi da muka karanta hadisi ne shi ma ingantacce, duk da cewa ya zo ta hanyoyi da dama, malam ya ce masa hasan ne, amma yana da hanyar da zai fita. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 551. Qala haddathana Musa ibn Bahar. Wannan bawan Allah shine Al-Marwazi Abu Imran, asalinsa daga ƙasar Iraq yake, maqbul. Wato shi layyin ne. Idan aka ce wane maqbul, bi ma'ana asalinsa layyin, wato very soft, ba shi da ƙarfi wajen hadda hadisi. To amma idan ya rawaito hadisi, in shi kadai ne ba za a karɓa ba. To amma da yake an rawaito irin hadisin nasa ta wani ɓangare, sai a ce to ruwayarsa maqbul ce, ashe ba ƙarya yi ba, ba mantuwa yi ba, ba kuskure ba, daidai ne. To wannan bawan Allah Musa ibn Bahar maqbul ne ruwayarsa. To shi ma yasa hadisin ya ƙasa. Shi yasa hadisin in ka gan shi a nan ma nace da'ifi ne, bai inganta ba, Albani ma ya da'afa shi. Qala haddathana Ali ibn Hashim ibn Buraid. Wannan bawan Allah shine Abul Hasan Al-Khazzaz, mutumin Kufa, saduqun ne a addinin sa, ya tashayya, ya kasance yana shi'anci. Qala haddathana Salih Bayya'ul Aksiya. Bayya'ul Aksiya yana sai da buhunhuna. Ba laifi ba ne a ambaci sana'arka, a faɗi sana'arka ba laifi ba ne. An yana yi ne dan tamiz, a gane Muhammad mai wanki, Muhammad mai sana'ar sai da lemu, ba laifi ba ne. Muhammad guda biyu gare mu, to za ka gane da wanda nake nufi mai sai da lemon nan, shikenan an bambanta shi. To amma abin da ba a so, ka faɗi sana'ar mutum don wulaƙanta shi, don rena abin da Allah ya masa, wannan babu kyau. To wannan bawan Allah Salih Bayya'ul Aksiya hafiza ce shi ma maqbul. Sannan majhuli ne wajen wani mutum, wajen shauran malama. Hafiza ce maqbuli ne, amma wajen shauran malama majhuli ne, ma ba san shi ba. To wannan shi kashe wannan hadisin. Muna da maqbulani guda biyu, wanda kuma majhuli ne a wajen su. An jaddati da kakarsa, ita kakar ta sama ba a santa ba, kaga laifi na uku kenan. Mafi yawa mata thiqat ne, to amma jaddati ba a faɗi sunan wace kakar ba, ta ɓangaren uba ko ta ɓangaren uwa, kuma wannan ba za a yadda ba har sai an faɗi sunanta. Qalat take cewa Ra'aitu Aliyan, naga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ishtara tamran bi dirham. Ya siya tamr. Tamr shine dabinin da yake bushashe, dabinin da yake kuma nunanne, a nune yake, ya nuna daga cikin bishiya aka ciro shi, ya nuna yayi lugub, za a gan shi har danko danko yake na shuga, na sukari. To na sunansa ar-rutab, shine wato dabino ɗanye pure, yana ƙara magani sosai. Shi kuma wanda ya bushe akwai sirrin da ake haɗa da shi, irin magunguna da wasu abubuwa, yana amfani. Duk mutumin da ya samu rayuwa ta dabino, za ga yin ciwon da ake fama da shi babu, baya kama shi. Hauhawar jini, shuga, ga tamr ɗin akwai shuga a ciki, amma shugan na Ubangiji ne, ba na fitina ba ne. Sannan za ga irin ciwon gwiwa nan duk baya yi. To da a cikin dabinon za ka ji akwai ɗan ɗaci-ɗaci, ɗan bauri-bauri, akwai zaƙi, sai maganin guraren da mutum yake samun matsala a jikinsa. Yana wanke hanta, yana wanke ƙoda, yana gyara wato mafitsara, ya tattace ruwan. To amma irin dabinon Najeriya, irin dabinon nan na Fage, masallacin Fage, mai fasa da shi, kana kokowa da shi. To dabino kala-kala ne. Suka ce sunfi ɗinsa kala-kalansa ya kai wajen 300, kala-kalan dabino. To alhamdulillah, yanzu ƙasar nan an fara kawo dabino, amma da azumi nake ganin su. In kana so na faɗa maka yadda ake sayarwa, sai ka same ni, sai ka biya, sai na ma bayani. Amma in dai ka samu ɗan kuɗi da azumi ka je ka so shi, kai kanka za ka je azumin nan naka ya kamata na mutanen Makka. Dabino ne mai kyau, sai dai tsada. Muna fata Allah ya ɗaukaka darajar naira yadda za ka je ka so baka san ma ka siya ba. Duk da cewa na ji wani labari mai daɗi, an ce Ahmadu Kudu, shugaban ƙasar Nijeriya, da ya je Saudiya sun gana da ɗan sarki, kuma ya masa alƙawarka zai sa kuɗi a cikin CBN, zai sa kuɗi kuma a ɓangaren energy ta Nijeriya. To muna fata Allah sa idan aka sa kuɗin ba za a sace ba. Gama mu matsalar mu babu security. Ina gwamna na je na ya kito basussuka basussuka, kuma na tafi tasha. Waye zai biya? Wanda ya zo daga baya. Shi ma in bai biya ba tasha, sai wanda ya zo daga baya. Su wa suke shan wahala? 'Yan ƙasar, talakawa. To irin wannan babu daɗi. Yanzu idan Saudiya ta sa kuɗin nan, kuɗin Najeriya ya yi ƙarfi, aka gyara refineries, ya ce zai gyara refinery ɗin Najeriya, zai kula da ita, kuma ta gyara mana NEPA, insha Allah, kuɗi ya ƙarfi. To kuɗin tsoron da muke ji kada wani ya hamburin hayam da su, ya danne su, a neme su a rasa. Kuma kamata ya a ce yanzu fatan da ake, Najeriya tafi kowace ƙasa samun mai mai arha a duniya gaba ɗaya. Muna refineries manya-manya wanda idan an gyara su an ci nasara. Na Port Harcourt da ta Kaduna da ta Owerri. Ga ta Dangote, ga ta Abdulsamad zai gama ta a next year. Ake duk waɗannan manya-manyan a buɗe su, akwai alheri a ciki. To amma da yake ɗan baƙi ne, ɗan baƙi, Allah shi da ɗan baƙi. Wallahi in ba a yi sa'a ba sai ga da su ɗin ma ba ma samun yadda muke so. Ba a samun yadda ake so. Saudiya idan ka je da shekara 40 zuwa 50 zuwa sama, in ka kai naira Najeriya neman ta ake. Naira Nijeri, naira kuɗi ta ƙarfi gare ta ta Saudiya. Tun ana liƙa ta a jikin wajen da exchange na wajen canjin kuɗi, yanzu ba a ma labarinta, ba a garanta waje. Kuma mu ne muka karya 'yan Najeriya da kanmu, muka cuci kanmu, ni dai in na tsallake shi kenan. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya tsoron Allah a zukatan 'yan Najeriya. Ya sanya cewa ko da ka samu bagiran kar ka tuna iyalanka kawai, ka dinga tuna talakawa don a fitar musu da haƙƙinsu. To idan muka dawo kan wannan magana, cewa Sayyidina Ali ya siyo dabino bi dirham da dirhami, kuma dirhami kuɗi ne mai kyau, dabinon da nauyi, fa hamalahu fi milhafatin, sai ya ɗauke shi a cikin milhafa. Milhafa shine mayafin da ake yafawa a jiki. To mutanen da ne ba ruwansu, dabino mai za a yi da shi, ci za a yi. Mai amfanin mayafin? A zuba, babu leda a lokacin ko buhu sosai, kawai zuba a cikin mayafinsa, zai zuba a bayansa. Fa qultu lahu, sai nace masa, aw qala lahu rajul, ko wannan aw li shakka ce, ko mutum yace masa, ahmilu anka ya amiral mu'minin, wato a lokacin da ke shine shugaban kasa gaba ki da yace, haba amiral mu'minin, baran ɗaukan maka mana. Qala la, sai ci a bari, abul iyali ahqqu an yahmil, baban iyali Wato magidanci mai iyali shi fi cancanta ya ɗauki kayan da zai kai wa iyalansa. Magidanci shi fi cancanta ya ɗauki kayan da zai kai wa iyalansa. Wato ba a so mutum ya samu rauni wajen irin wannan al'amura. Ya zo a cikin wata ruwaya ta Abi Huraira wanda Ibn Hibban ya rawaito. An sallam shi ma wataran akhadha sarawil, ya ɗauki wandansa, sai mutum ya tafi zai karɓi wandan nan a wajensa. Ya sanar ce masa sahibu shay'a haqqu bi hamlihi, ma'abocin abu shi fi cancanta ya ɗauke shi. Kayanka ne, ɗauki kayanka. Ba mugunta bace, ba rashin taimako ba ne, nawa ne na ɗauka da kaina. Illa an yakuna da'ifan, sai dai dan mai kayan nan mai rauni ne, ya ajizu anhu, ba zai iya ɗauka ba. Fa yu'inuhu akhuhu almuslim, sai musulmi dan uwansa ya taimaka masa. Wato a ina ake buƙatar taimako? A lokacin da na gajiya. Ba ga mutum kaso gumin mai ƙarfi ba ka taimake shi, ko ga mutumin da zai iya ka taimake shi. Wannan me ke jawa? Mutuwar zuciya. Muddin in na ɗauko zan iya, wani zai ɗauka, shikenan ku ta ɗauka, ku ɗauka ma sai na biya ku. Zuciyar ta mutu, ni kuma da nake ɗauka ake biya na, zuciyata ta mutu. Sana'ar da zan yi da dinga wannan aiki, bacin zan yi aikin da ya fi wannan. To abin da ake so mutum in ba zai iya ba a taimaka masa, amma idan ya iya a bar shi. To wannan hadisi bai inganta ba da muka ɗauka, amma ma'anarsa ta inganta. Wato ma'abocin kaya ya ɗauki kayansa, an sai da akwai lalura. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 552. قال حدثنا عمر شين ابن حفص ابن غياث ابن طلق، mutumin Kufa, thiqa ne rubbama wahib. Wato akwai mace tsakanin a ce thiqa da kuma thiqa rubbama wahim, ko a ce saduqun lahu awham ko saduqun rubbama wahim. Idan aka ce saduqun rubbama wahim, rubbama ta yu ya wahimi, wato in yayi ba ko da yaushe ba. Amma saduqun lahu awham wannan aibi ne sosai, jarh ne. To wannan bawan Allah thiqa ne amma rubbama wahim. To da a ce thiqatun yahim ba za a ce ma thiqa ba, sai ya kasa, sai zama saduq. To wannan shine Hafs Umar bin Hafs bin Ghiyath. Qala haddathana abi, ya ce babansa shine Hafs ibn Ghiyath ibn Talq, mutumin Kufa, thiqa ne. Qala haddathana al-A'mash, shine Sulaiman ibn Mihran al-Aslami, wani suka ce al-Asadi shine inganci, al-Kahili Abu Muhammad al-Kufi. Wannan bawan Allah thiqa ne, hafiz, kuma Allah ya bashi ilimi guda biyu, da ilimin hadisi da ilimin qira'at. Daga cikin irin wanda Allah ya ba su baiwa guda biyu kenan, ba a cika samu ba. In ma ga mutum kawai hadisi ya sani zalla, ko kuma Qur'ani kawai ya sani zalla. Idan ka taba mai Qur'ani a hadisi ba shi da ƙarfi. In ka taba mai hadisi a cikin Qur'ani da haddace Qur'aninsa amma ko bai iya qira'o'i ba, ba gidansa ba ne. To amma kaga irin wanda ya hada sai irin wannan bawan Allah Imam A'mash Sulaiman bin Mihran Al-Asadi. Qala haddathana Abu Ishaq, shine Abu Ishaq As-Sabi'i Amr ibn Abdullah Al-Hamadani, thiqa ne mukthir, mai yawan ibada, mai yawan rawaito hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai dai da ya tsufa hadisansa sun cakuɗe kuma nan shekaru ne. An Abi Muslim Al-Aghar, Abi Muslim Al-Aghar shine Al-Madini, ya zauna a garin Kufa, thiqa ne yarjejje. Haddathahu, ya bashi labari. An Abi Sa'id Al-Khudri wa Abi Huraira, nan an hada sahabi guda biyu a cikin isnadi guda ɗaya daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama annahu qala, ya ce al-izzu izari. A wata riwayar qala Allahu azza wa jalla. Wannan hadisin qudsi ne. Me hadisin qudsi? Shine hadisin da ma'aikin sallam ya rawaito daga wajen Ubangiji biduni wasita, babu wani tsakani, kai tsaye. Sai inda aka samu saɓani wajen malamai, shin lafazin na Ubangiji ne ko ma'ana ce? Kauli mafi inganci suka ce ma'anar ta Allah ce, amma lafazin na ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, dan a bambanta shi da alqur'ani. Ko shi alqur'ani da lafazin da ma'anar duk daga wajen Allah suke. Kisa za ga tarkibin larabci da hada jumla ta larabci da kalmomin daban suke na alqur'ani da kuma maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi ya ce al'izzu izari, al'izz ko al'izza, mutum ya ji wata ɗaukaka, ya je na sama sama, ka ji kamar zaka tashi saboda iko, ka ji kowa yana ƙasa, ka yi burbushi kana sama. To na izzar za ga ya ɗaga hanci. Akwai wata ƙabila sunanta a ƙasar Laraba, an funnaƙa sunanta, suna da hanci sosai. Suka ce saboda in ka hango raƙumi daga nesa, hancin za ka fara hangowa. Za ga raƙumi na ɗaga kansa haka, yana ɗaga hancinsa, yana ji da kansa shi ma raƙumi. To wannan ƙabilar an funnaƙa gare su sunansu, wato hancinsu kamar na taguwa na raƙuma. To daga cikin gaban da ake wasu wannan ƙabilar shimmul aranin, wato ma'abota hanci. To ga mutum na ɗaga hancinsa.
Wannan al'ada ce ta Larabci. Mu kuma muke yi daga kai. Ba wuce bai ce muka wani yana daga hancinsa ba. To wannan hanci zai daga dan bai da shi. Me yake daga? Kai yake daga ya sama da shi. Kowa yana ƙasa, baka isa ma ya kalle ka ba. Kai sallama ba zai amsa ba. To mutum ya daga cin wannan izzar. To Allah ya ce al'izzu izari. Al'izari shine kwarjalan da ake daura daga ciki ko daga cibiya abin da ya ƙasa. Shine izar, kamar zani. To ba ana nufin Allah ya daura zani ba ne. Ana nufin izza siffa ce ta Ubangiji. To da Allah ya fi ƙarfin ya sanya tufafi. Eh, ya fi ƙarfin ya sanya tufafi. Mu ne muke buƙatar tufafi. Allah shi ganiyun ne, mawadaci ne, baya buƙatar wani abu. Duk mutumin da kaga yana buƙatar tufafi, in ya isa ya fito haka mana. Ba riga ba wando. Kaga ashe mabuƙaci ne. To Allah ku ya fi ƙarfin haka. To amma me ake nufi a nan? Ana nufi wato na siffar Ubangiji a kul ka ɗauki wannan siffa ka ɗaura a jikinka. To da mai girman kai a ina yake ɗaura? A jikinsa yake ɗaura. Shine daidai misalin mutum ya sanya sabon kaya, irin kayan nan masu ƙyallin nan masu shanin, irin shaddojin nan na tashin hankali. Na ga wani yadi ɗaya 20,000. Ce subhanallah, yadi ɗaya 20,000. Sai wani ce ai kaɗan ma kenan, sai na shiru. Mu inda muka sani yadi ɗaya 2,000, 3,000 manya kenan, 5,000 an fara zuwa. A 20,000 yadi ɗaya. To irin yadda mutum ya sa yadinsa, yadda zai dinga tafiya, yadda zai jafi kowa. To mutum sai ya ji, alal misali, ba so nake taɓa sarakuna ba, amma me bambancin sarki da talaka? A yanzu da tura suka raunana darajarsu. Tufafi. Me bambancin civilian da soja? Tufafi. Yanzu wani sojan da zai cire wannan uniform ɗin ya ajiye bindiga nan, lokacin da aka yi Boko Haram suka shigo garin nan suke damu, suke ba mu tsoro. Wannan shi gib da shi ɗan siriri da shi ya ɗauki mashin gun, da zai cire kayansa kwaɗa a sau in kai masa haka shikenan. Amma tufafin ne suka ce sojan marmari daga nesa, daga nesa ne. Wani kawai bindiga ce, wani tufafin ne kwarjinin da zai cire ku shiga sahu ba ka taɓa ganewa ba. To haka basaraki in yi sare wannan rigar, riguna suke sawa a ciki mai ɗimbin yawa don a yi fum, kai kuma tsut. The difference is clear. To wannan kayan da wannan rawanin mai tsada, kam kam kam, ka ji kanka ya haka ya yi nauyi, ba ka juya sosai ba, sai ka ji izza. To sai aka misalta mana idan ya kasance za ka sanya tufafin izza a cikin ka ji izza, to ka sani fa wannan siffa Ubangiji. Wal kibriya'u, al kibriya girman kai. Malamai suka ce me bambancin al'izza da kuma al kibriya? Al'izza suka ce ba ta zuwa sai da dalili. Mutum baya jin izza, izzatun nafs, sai da akwai dalili, imma iliminsa, imma fasaharsa, imma baiwar da Allah ya masa, ko kuɗi ko jama'a ko wani abu. Amma alkibriya, jahili ma yana girman kai, talaka ma yana girman kai, haka kawai ba hanyar ka bace, amma sai faɗa ciki. Mutum ba shi da komai sai girman kai. To Allah ke cewa rida'i, mai rida mayafin da ake rufe jiki da shi. Shi ma aka kamanta wannan siffa kan mutum ya ɗauko wannan ta girman kan siffa Ubangiji ya liɓe jikinsa. Yadda mutum zai sa kaya mai tsada ya jafi kowa, to kada mutum ya sa. Ya ce faman na za'ani bi shay'in minhuma azabtu. Duk wanda ya munaza'a na ja ya ja daga cikin abin da yake siffata, daga wani abu daga ciki, bi shay'in minhuma, ɗaya daga cikin su, ya ce azabtu, zan masa azaba, zan masa uquba, imma a duniya imma a lahira. Magana game da siffa Ubangiji wanda ya kamata mu gane, na farko Allah Tabaraka wa ta'ala shine mahalicci, shine buwayi, gagar misali, yayi halitta. Za ga a cikin siffofinsa akwai siffofin da ɗan adam na da su, kamar sani. Allah alim ne, masani ne. Mu ma muna da ɗan sanin da Allah ya ba mu daidai gurgudu. Rahim, Allah mai rahama ne. A cikin jama'a akwai masu rahama. To irin wayannan, idan Allah yana da rahama, ba ana nufin kai taka irin ta Allah bace sam, ko kama kafa ba ta yi ba. Taka daban, ta Allah daban. Idan aka ce Allah mai gani ne na duka, as-sami'u mai ji na duka, al-basiru mai gani na duka, kai ma kana gani kana ji. Mu ganin mu yana da iyakaci. Duk inda zaka gani shine zaka ga inda sama da ƙasa sun haɗe, shine ƙarshen gani na. Idan ya mutu, ka dinga ganin jikin katangar nan, ba ya iya hangen nesa, sai an sa tabarau.
Allah ba haka yake ba. Ji na gaba ki ɗaya, duk jin mu da ya mu ji abin da yake kokana a haɗe jarod da ya sai idan gari ya yi tsit, mota ta wuce da irin cikin daren nan ka ji ƙarar. Ashe muna da iyakaci. To Allah mai ji na duka gaba ki ɗaya. Mun haɗu da shi a cikin maganar ji da gani da abubuwa da dama, amma nasu daban namu daban. Allah ya ce laysa kamithlihi shay, babu wani abin da ya kama da Ubangiji. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah bai da kufi wanda suka haɗu, associate partner makamancinsa Allah bai da shi. To a duk lokacin da a Qur'ani kaga an faɗi wani abu na Ubangiji ko a cikin hadisi, a kulka kore masa, saboda Allah shi tabbatar da kansa. Annabi sallam bai kore kansa, bai kore Allah shi, sahabbai ba su kore ba, to kai kada ka kore. Ba a samu lokacin da aka fara kore abubuwan nan ba, a ce Allah yana da hannu, Allah yana da kafa, sai ce a ai iko ake nufi, iko na Ubangiji, kudurarsa. Allah ya ce annabi Adam ne da hannunsa, sai suka ce a ai iko ne, iko ne da kudurarsa. Shine malamai suka ce a shi shedan ba da ikon Allah da kudurarsa aka halice shi ba, amma me yasa Allah ya ce khalaqtuka bi yadayya? Dan a bambanta halitta annabi Adam da ta Iblis. Sai ka ce ba hannu ba ne, sai ka ce iko ne da kudura ta sa. Bacin shi ma Iblis din kun fa yakun ne, kudurar Ubangiji da iko da wuta da makamantansu. To idan Allah ya ambaci wani abu game da siffarsa, ban masa kayansa. Sai dai abin da ba a so, kada ka kamanta siffarsa ta dan adam. Allah ya kansa ce laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. To wannan shine aqidar ma'aikin sallam, aqidar sahabbai, aqidar Imam Malik da Abu Hanifa da Shafi'i da Ahmad, akan suka rayu. Idan kana so ka shiga wannan tawaga, su ne me wato madalla da irin wannan jama'a, alladhina an'amta alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To ka bi wannan aqidar. Amma in kace zaka dinga cewa kafa Ubangiji ba kafa bace, hannu ba hannu ba ne, ka fassara da wani abu, kai ga mun Annabi sallam ya fassara haka? Babu. In zaka cewa duk duniyar nan ka karaɗe, ba inda aka ce Annabi ya canza ya faɗa da fassararka. Ba wani sahabi da ya fassara irin fassararka. To ka kare imaninka, kada ka mutu kana canzawa Allah abin da Allah bai ce a canza masa ba. Sai ka je lahira sun mulluƙi ba abin ka bashi. Amma muddin ka shiga wannan aqida ta taba wannan abubuwa, to hakika mutum ya halaka, ya fada inda ba su. Allah kamar afu. Wannan hadisi da mu karanta, malam ya ce sahihun, sahihun nagartacce ne. Imam Muslim ya rawaito shi da kuma Imam Al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman. Sannan ya zo ta hanyoyi da dama wanda hadisin insha Allah ba shi da matsala. Sai hadisi mai lamba 553. Malam ya ce qala haddathana Ali ibn Hujr, shine Ibn Iyas As-Sa'di Al-Marwazi, ya zauna a garin Baghdad, sannan ya je garin Marw, thiqa ne hafizi, ya haddace hadisai sosai. Imam Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i sun rawaito masa. Qala haddathana Isma'il, shine Ibn Ayyash Ibn Sulaim Al-Anasi, Abu Utba Al-Himsi, mutumin Hims, ya zauna a garin Hims, saduqun ne fi riwayati, a cikin riwayarsa, amma riwayarsa ta mutanen garinsa, amma mukhallitun fi ghairihim. Amma idan ya je shi a Kano, a Kano ya tashi, a Kano malamansa suke, in ya ba da riwayar 'yan Kano misali, gaggau zaka ji shi mai ƙarfi, ya haddace su. Amma duk lokacin da ɗauko riwayar 'yan Kaduna, 'yan Katsina, 'yan Bauchi, sai ka ga riwayar tana karkarwa. To amma wannan bawan Allah saduqun ne, ba shi da matsala, shine Isma'il. Qala haddathani Abu Rawaha ibn Yazid. Wannan Abu Rawaha ibn Yazid ibn Ayham hafiz ce maqbul. Maqbul ne, wato mai laushi ne, layin ne, very soft, amma saboda hadisin ya zo ta wata hanya sai zama maqbul. Ibn Hibban ya sanya shi a cikin thiqat, amma malamai ba su yadda da wannan magana ba. An al-Haytham ibn Malik at-Ta'i, wannan bawan Allah shine Abu Muhammad Shami al-A'ma, makaho ne, thiqa ne yarjejje, shine al-Haytham at-Ta'i. Qala sami'tu Nu'man ibn Bashir ibn Sa'ad ibn Tha'laba al-Ansari al-Khazraji, mutum Madina. Shi sahabi ne, mahaifinsa sahabi ne, sun samu falala wato zama sahabbai. Allah ka ba mu lada gaba ki da. Sannan ya zauna a garin Sham, sannan daga nan aka bashi shugabanci a garin Kufa, sannan kuma Allah ya ɗauki ransa a garin Hims. Ana alamar cewa Samma ya sallam ba su zauna sun rayu a Madina ba, sun dinga hijira, suna yada addinin Allah, suna ba da abin da suka sani game da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan bawan Allah Nu'man ibn Bashir Yaqulu ala al-minbar, yake faɗa akan minbari, wato ranar Juma'a, kala ya ce inna lishaytani masaliya wa fukhukhan. Haƙiƙa shaydan wato yana da masaliya. Masaliya bi ma'ana hanyoyin da zai sanya mutum ya dinga alfahari da kansa, ya dinga mamaki da irin abin da yake da shi. Wannan sirri ne, amma masu kuɗi da dama suna mamaki, ka ni ne wannan, ni ne mai kuɗin nan kaza, ni ne na gina wannan gida haka, ni ne na sayi wannan mota kaza, ka lallai ni ma ba dama. Shi kaɗai ke faɗa a ransa, ba ma ji. Wanda yi bakinsa ya subuce shi ne zai faɗa mu ji, amma kowa yana faɗa kansa mai shi, ka ni nake sarauta wannan gari, ni nake shugabantar wannan mutane, ni nake kaza, yana mamaki. To haka shi ɗan yake da wannan hanyoyi na jan mutane, ya saya suna mamaki da kayukansu. Ai arada ma yu'jibu al-insani min zinati dunya wa shahawatiha, ya sanya mutum abin da zai dinga mamaki na sha'awar duniya da kuma zinar duniya da Allah ya bashi. To wannan mutum in ya faɗi wannan ya faɗa. Wal fakh, al fakh ko fukhukhan jam'u fakh, al fakh shine tarku, wato shi sai dana tarku. Me kake da shi mafi daraja? Ƙarfi ko kuɗi ko ilimi ko daraja ko jama'a suna son sa. Akwai mutumin da shi ko ya gan shi na son sa. Wannan fakh ne. Me fakh? Tarko aka dana ma, jaraba ce Allah ya masa, sai shi dan yi amfani da wannan damar. Akwai wani duk wanda ya gan shi mutane ba sa son sa, ha kawai ba a son sa. Ba nan mummuna, akwai mai mummuna hali da ba a son sa, amma shi halinsa masha Allah, amma dai bai yi mutane ba. Daga an kalla sai a biyo fuska. Wannan jarabawa ce Allah ya maka. To shi dan sai dana wannan tarkon. Idan Allah ya baka abubuwa da yawa, ilimi sai cafke ka, kyawu ya cafke ka, daraja ya cafke ka, jama'a, kuɗi duk sai kama ka. Yace inna lishaitani masaliya wa fukhukhan, wa inna masaliya shaytani wa fukhukhahu albatar bi an'amillah. Daga cikin tarkunan shaitan da nake sa dan adam yake alfahari, yake mamaki, yake jin abin da Allah ya bashi, shine albatar bi an'amillah. Shine mutum ya dinga wato al-izdira bi ni'matillah. Allah ya baka abu, mutum ya dinga wulakantawa, ya daina ganin ba wani abu bace. Ai inna ma utitu ala ilmin indi, ai da wayan mu muka samu jarin nan da nake da shi, da shi na samu riban nan. Ai da hankali na da wayona aka ce kai gabas sai na yamma, da na gabas da ban samu kuɗin ba. Ni mai wayo da wayansa da gane sirrin yadda ai mun iya kasuwanci, ai ilimi gare mu, mun yi ilimin zamani, akwai mun turance su, akwai certificates kala kala, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, duk da wannan muka samu. Inda ban yi ba sa bani, ai mun cancanta, shi sa suka samu, mun kai ne, ai matsayin mu ne. Duk wannan shaɗin ne yake sa mutane. To sai manta ni'ima ce Allah ya bashi. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ai suka ce an tashkuru. Wanda baya gode wa Allah zai gode azabarsa. Kuma idan ka gode masa, la in shakartum la azidannakum, ka gode masa Allah zai ƙara maka. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, wace neman Ubangiji kuke karatawa? Idan Allah ya baka ni'ima baka gode masa ba. Shi sa shari'a musulunci ta ba mu dama mutum ya tashi da safe ya ce asbahana wa asbahal mulku lillah. Wannan godiya ce ga Allah. In kai yammaci, amsaitu amsal mulku lillah, godiya ce ga Allah. In ka tashi daga bacci ka ce la ilaha illallah, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma tana wa ilayhi nushur. Ka ci abinci, alhamdulillah alladhi at'amani hadha wa razaqanihi, ka gode Allah a bisa komai. Wannan ni'ima ce babba. Wal fakhr bi ata'illah, ko mutum ya gane cewa Allah ne bashi sai dinga alfahari, Allah ne ba mu, Allah ne ba mu, Allah san mutanen arziki ne, mu alullahi ne, Allah san mu na kware ne, yasa Allah ya ba mu. Mutum ya dinga alfahari da abin da Allah ya bashi. Qur'anin nan dama ne ko balba na zuwa, tunda muke zuwa islamiyya, sai Qur'ani zam yake akan mu, kullum muna masallaci. Kaga aljanna alce ce aljanna mata sace, to ba a san wannan. Wal kibriya'u ala ibadillah, tun daga girman kai ga bayan Allah, yana ganin ba wanda ya isa, ba wanda zai faɗa masa. Shi wasu dai ya faɗa a ji, in ya faɗa ba a ji ba, ya dinga hararar jama'a, in ma ya da dama ya sa a canza su. Al-kibriya wattiba'il hawa fi ghairi zatillah, mutum ya dinga mun san zuciyarsa ba a bisa hanya ta Ubangiji, kawai dan duniyanci. Ka ba abin da zuciyarka take so don samun wata maslaha ta duniya ba wacce Allah yake so ba, to wannan haɗari ne babba. Duk mutumin da yake wannan ya faɗa cikin wannan harka ta shedan da kuma tarko na shedan. Ya kama shi, ya riƙe shi, lokacin da zai fita Allah ne kaɗai ya sani. Allah kamar maganin irin wannan tarko. Wannan hadisi mallam ya ce hadisin Hasan, saboda akwai Yazid ibn Aiham wanda aka ambace shi anan, ya taimaka. Amma Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin Tarikh al-Kabir, ba cikin sahihinsa ba, Tarikh al-Kabir. Sannan Ibn Asakir shi ma ya rawaito a cikin Tarikh Dimashq, Imam al-Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman. Shi sa hadisin ya ta hanyoyi da dama, shi sa zama hasan, aka karɓe shi. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 554, qala haddathana Ali, shine Ibn Abdullah ibn Ja'far ibn Najih as-Sa'di, maulahum Abu al-Hasan ibn al-Madini. Wannan shine babban malami daga cikin manyan malaman da suka shahara ilimin hadisi. Malamai suke cewa, kamar Ibn Uyayna yake cewa, kuntu ata'allamu minhu akthar mimma yata'allam minni. Ibn Uyayna shine malamin sa daga cikin malaman sa, amma sai ce ni ina ɗalib, wato malamin ne ce ina koya daga wajen ɗalibin, ni yake koya daga wajen sa fiye da koya daga wajen, wato duk abin da zan faɗa ya sani, ya karanta. Wannan shine Ibn Madini. Imam Bukhari yake cewa ban taɓa kaskantar da kaina a gaban wani malami ba sai a wajensa. Ka san da ba ne Imam Bukhari yace bai taɓa mai da kansa ƙarami ba a gaban wani malami sai a wajensa. Imam Nasa'i yake cewa kai ka ce Allah ya halicce shi ne dan hadisi kawai, kawai gona hadisi ce. Shine wato wasu malamai suke Imam Malik waƙa suke cewa innamal ahadithu wal ulumu safina, wato hadisai da ilimi ga Imam Malik yadda ka san jirgin ruwa haka yake. Ka san jirgin ruwa abin da zai ɗiba da yadda zai tafiya ya kai dukiya ya ɗauko ilimi, to haka Imam Malik yake. To wannan bawan Allah shi ma haka aka siffanta shi. Kala yace haddathana Sufyan, shine malamin nasa da yake ambatansa, Sufyan bin Uyayna Maimun al-Hilali, thiqa ne, hujja, imam. Ya kasance yana tadlisi amma akan thiqat. Malami ne mai fatawa, mai ilimi, wanda zamani shi ma kamata a ce da mazhabarsa Sufyan ibn Uyayna. To amma ɗalibansa ba su rubuto mazhabarsa ba. Haka Allah ya nufa kuma. An Abi Zinad, daga Abu Zinad shine Abdullah bin Zakwan al-Qurashi, Abu Abdurrahman, mutum Madina, wanda ya shahara suna Abi Zinad, siqa ne kuma faqihi. Taka ce in ka do littafin fiqh za ce qala Abu Zinad a cikin fiqh ko mas'ala wacce take da alama da bayani. An al-A'raj, daga A'raj shine Abdurrahman bin Hurmuz Abu Dawud al-Madani, mutum Madina, Maula Rabi'a ibn al-Harith, thiqa ne, thabtun alim, malami ne babba, shine al-A'raj. Al-A'raj mutum ne ke dingisawa. Shi ma an kira shi al-A'raj ne saboda yana dingisawa, ba dan a wulaƙanta shi ba, dan a bambanta shi da wani. Ba laifi bane. Ba laifi bane. Kamar A'amash wanda shi ma yake da dan matsalar idanu, idan sai yana ruwa yana hawaye baya gani sosai, shine al-A'mash. To nan dan a bambance shi da wani. Shi kuma an Abi Huraira, daga Abi Huraira, daga ma'aikin sallama kala yace ihtajjatul jannatu wan nar, ihtajjat aljannatu wan nar. Aljanna ta kawo hujjojinta, wuta ta kawo hujjojinta, ko kuma wuta da aljanna sai musanceceniya, wannan ya faɗa ya faɗa, ko ya faɗa abin da ke cikinsa. Qala Sufyan, Sufyan yake cewa aidan ikhtasamat aljannatu wan nar. To nan ikhtasamat bi ma'ana shine musanceceniya, wato aljanna da wuta sun yi sa'insa, ba sa'insa irin nawa ba, na fi ka ƙarfi, kin fi ni ƙarfi, ke ce mai amfani, ni ba ni da amfani, ba irin wannan ba. Kawai mutum zai faɗi abin da yake da shi, ita ma ta faɗi abin da take da shi. To me suka faɗa? Qalatin nar, wuta ta ce, Allah ya mu da wuta, ta ce yalijuni aljabbaruna min luju ko min alwuluj, shine al'auda, ad-dukhul, ruju' ila albayt. Wanda suke shiga ta sune aljabbaruna, masu girman kai, jabberanci, mutum yana gani ya fi kowa. Wasu malamai sun bambanta tsakanin alkibir da kuma wato alkibriya'u da jabarut. Wani suka ce jabarut da kibriya akwai bambanci. Suka ce alkibriya a cikin siffa ne, wani suka ce aljabarut a cikin aiki. Wani maganarsa za ka girman kai, Amma aljabarut a aikinsa za ga jabarut, za ga in ya zo zai abin da za a tausasa a yi rahama, sai ruguza, sai ya ɓanna. Ɓannan naka gane ai iko ne da ƙarfi ne da abin da yake da shi, an isa ne. To mutum ya nuna isar shine abin da ba su. To sai wata take cewa ba wanda ke shiga wakina sai masu girman kai, masu nuna isa. Sannan wa yaljini almutakabbiruna, da kuma wanda siffarsu ta masu girman kai su suke shiga wuta. To haka nan ba musu aka yi wa wuta ta faɗi abin da take da su. Wa qalat aljanna, aljanna tace yaljuni ad-du'afa, ma shiga cikin aljanna raunana ne, wanda za a gansu a bangaje su, a ture su, ba a ganin kimar su. Wa yaljuni al-fuqara, ma shiga cikin su ne fakirai, wanda ba shi da abin da ya ci a yau, su suka fi shiga aljanna. To amma akwai banci tsakanin talaucin da zai kai mutum ga kafirci. Mutumin da ga talaucin ya ce shi ba zai sallah ba, dukan yayi yawa, ga talauci ga wahala, to ba irin wannan ba. Abin da ake nufi wannan ya shiga cikin maskana. Shi sa malamai suka ce idan aka faɗi fakiri da miskini ko ne zaman kansa yake, amma idan aka faɗi ɗaya, ɗaya zai shiga cikin ɗaya. To malamai suka ce a nan miskini ake nufi. Waye miskini? Shine wanda ba shi da abincin shekara, amma yana da abincin yau da gobe, akwai rufin asiri, amma bai da rumbu, in ya noma ma ba sa kaiwa watanni. Amma mutumin da yake da abincin shekara, shi wani mai kuɗi ne, wannan sai ƙara gode wa Allah. Kuma sannan shekara ta ya ba mu zakka, in bai ba mu zakka ba shi da Allah, ko ba haka ba. Amma shi wannan albashin kuɗinsa ko albashinsa ko sana'arsa ko abincinsa baya wuce kwanaki da watanni, wannan miskini ne. Maskana, wato talauci yana zamar da shi a ƙasa. Wani za ga ya tagumi, ya zan yi, ya tashi wawu kaya wawu kaya je ya samu, sai sake zama. Qala Allah Tabaraka wa ta'ala lil janna, sai Allah ya ba da amsa, ya shigo cikin magana, ya ce da aljanna, ya ce aljanna anti rahmati, ke rahmata ce, arhamu biki man asha min ibadi aw tarwaya. Aljanna da ke nake rahama ga wanda na ga damar cikin bayina, Allah ka wannan rahama da ita. Thumma qala lin nar, sai nace da wuta, ya ce ke wuta anti azabi, ke azabata ce, Allah ya da azaba Allah. U'adhibu biki man asha, ina azabtar da ke ga wanda ya ga dama, ko na azabtar da wuta ga mutumin da Allah ya ga dama da shi. Wa likulli wahidatin minkuma mala'uha, inna lillahi wa duk ɗaya daga cikin ku, wutar da aljanna, akwai wanda kuna da wanda za su cika ku. To Allah ka sa mu cika aljanna. Wato aljanna za ta cika tun batsa da mutanen kirki, Allah ka sa mu. Haka wuta za ta cika, ta dinga cewa a kawo a ƙaro, ta ce hal min mazid, hal min mazid, har sai Ubangiji ya ɗora ƙafarsa. Yana da ƙafa amma ba a san wace irin ƙafa bace, ba irin ta bace, ba irin taka ba, a taɓa sanin ƙafarsa ba, kuma ba za a sani ba sai Allah ya ga dama. Kuma haramun ne ka ce ƙafarsa irin taka ce, amma Allah ya ce yana da ƙafa. Kuma haramun ne zuciyarka ta kwatanta maka irin ƙafar, kul ba a saka ba. Kuma haramun ne ka ce ba ƙafa bace, to da annabi bai faɗa ba. In ka faɗa ka ce ka fi annabi sanin Allah ke, kuma mutum ya faɗa ka ya bar musulunci. Har sai Ubangiji ya sanya ƙafarsa sai ta ce qatin qatin ko qat qat, na ƙoshi na ƙoshi, sannan za ta yi ta ƙoshi. To Allah ya mu da jahannam. Saboda haka wannan hadisi za mu ga yadda malam ya faɗe shi, hadisi ne ingantacce insha Allah, ya zo ta hanyoyi da dama, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim da makamantansa. Sai ina ganin za mu ɗauki hadisi ɗaya sai mu ƙara sauran sai mu bari sati mai zuwa insha Allah. Hadisi na 555, قال حدثنا إسحاق, شنو إسحاق ابن إبراهيم ابن مخلد الحنظلي أبو محمد ابن راهوية. Wannan bawan Allah takwara ne na Imam Ahmad. Sau da yawa za ga a masail na hadisi sai a ce wa qala ahlul hadith, malaman hadisi suka faɗa, sai a sa Ahmad, sai a sa Ibn Rahuya. Qala haddathana Muhammad ibn al-Fadl, shine as-Sadusi Abu Nu'man, mutumin Basra, sunan laqabansa Arim, laqabansa kenan, thiqa ne thabt, sai dai ya samu canjin hadda da ya tsufa, shine Muhammad ibn al-Fadl. Qala haddathana al-Walid ibn Jami' al-Walid ibn Jami' shine Walid ibn Abdullah ibn Jami' az-Zuhri, mutumin Makka, saduqun ne yahim. Sannan warumiya fit tashayyu, an jefe shi da shi an ci, sannan saduqun ne yahim. Za ga hadisin yasa malam ya nuna Hadisin ga yadda yake. To hadisin yayi ƙasa, za ga a nan malace hadisin hasan, saboda akwai wannan bawan Allah saduqun yahim. Ta kaga hadisin kamata a ce hadisin ma da'ifi ne. To ta kaka ya samu husn, ya zo ta hanyar Ibn Abi Shayba ya rubuto shi, dan Imam Ahmad a cikin Kitabuz Zuhud ya rubuto shi. To ta wannan hanyar hadisin ya samu ɗan daraja ta hanyar Muhammad bin Fudail. Afwan. Shi kuma daga Abi Salma ibn Abdurrahman, shine Ibn Abdurrahman bin Auf, wanda tabi'i ne shi ko dan sahabi. Kala ya ce lam yakun ashabu Rasul sallam mutahazziqina, wato sabai, wato zama ya sallam ba su kasance mutahazziqina ba. Mutahazziqina su ne mutanen da suke yawan taruwa a guri ɗaya, taruwa ko mara amfani. Wala mutamawitina, kuma ba su kasance mutanen da wato suke nuna rauni wajen ibada. Su sahabbai ba sa at-tamawut. Me at-tamawut? Mutum yayi kaman ya mutu, yayi lamo a wajen harkar ibada, ba sa irin wannan. Wa kanu yatanashiduna shi'ra, sun kasance suna yin shi'iri, waƙa ta jahiliya, fi majalisihim, a wajen zaman su. Wa yadhkuruna amra jahiliyyati, sannan suna tuna abin da suka yi a lokacin jahiliya. Wato babu laifi mutum ya tuna wani abin da ya kafin ya gane gaskiya, amma ba tuna zunubin ba. Saboda tuna zunubi yana sa zuciya ta tsatsa, mutum da dinga bakin ciki ko da yaushe. Sai dai mutum ya tuna in general, a dunkule, na saba Allah, Allah ka yafe mana abin da muka yi, Allah ka yafe mana, amma ba ka dinga tuna ɗaya bayan ɗaya ba. Ya je ya sata, ya hau katanga, ya tsallake, barayi suka zo, ko mai gadi zai iya cafko shi, kare ya tsallake, duk ya tsira. Kuma daga baya ya gane gaskiya, daina. Ka Allah mu mun iya abubuwa. To babu kar ka irin wannan. Sai shaɗin ya baka dama ka dinga yaban kanka. To kada mutum ya fada yana tuna abin da ya mara kyau. Yace fa idza urida ahaduhum ko ahadun minhum ala shay'in min amrillah. Yace sahabbai ba mutane ne masu haɗuwa marasa taimakekeniya ba ko masu rauni. Suna tuna abin da suke na jahiliya, su dinga waƙoƙi, wato suna marah, me marah, suna hira, su dariya, su dan tafa da juna, ɗaya ka shingida jikin ɗaya, yadda dai muke dai suna yi abin da yake ya dace da hankali. To amma idan fa idza urida ahadun min ala shay'in min amrillah, in dai muddin aka so ɗaya, aka nemi ɗaya wani abu na Ubangiji ko wani abu na addinin musulunci, darat hamaliqatu ainai, sai idan sa su juye, sai ga wajen farin nan ya juye ga baki ɗaya, ga annahu majnun, kai ka ce mahaukaci ne. Saboda ya tuna Allah, ya tuna kuɗin da yake na san shiga aljanna, ya tuna azabar Ubangiji, ya tuna girman Ubangiji, sai ya manta da duk abin da ke tuna a baya. Wato su mutane ne dan aka zo yasa an sanar ce sa'atan fasa'a, ya tuna Allah, ya tuna addini, zikiri sa'atan fasa'a. Kar ka ce kai kullun zikiri, kullun kiyamul laili, kullun azumi, a'a, yau kai ka huta. Sabai suna cewa ta'al nu'min sa'a, zo da Allah mu zauna mu dan imani, mu tuna imani. Sabai suka ce, wani sabi ya ce, ya zo sai na Abubakar ya ce shi ya zo na kuka, ya ce ya kake kuka? Nace na gani munafiki ne. Yace subhanallah, ya kaza munafiki, bacin na san ka da kai muke sallah, ka imani da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, ka hijira. Yace na kasance, ya ce idan na wajen ma'aikin sallam yana magana aljanna sai kamar ina ganin aljanna, idan yana magana akan wuta sai kamar ina ganin wuta. Amma idan na kuma wajen iyalaina, ga mata ta ga yana, sai na manta da wannan, mu ta harka, mu ta dariya, na daura dana aka faɗa, ya wasa da matarsa, masha Allah, masha Allah, ya bata loma ta bashi loma, a ai birin birin misali, duk an manta da wannan aljanna da aka yi da wuta. Suna kuka ce a to ani ma haka ne, idan haka ne ni ma munafikin ne. Suka ranka jama'a sallam suka bashi labari, yace ai da a ce yadda kuke zaune a gabana, in na ba da labarin aljanna kuna ganin aljanna, in na ba da labarin wuta kuna ganin wuta, in na ba ku labari game da girman Ubangiji kamar kuna ganin Ubangiji, bacin ba ku ganin sa, to inda kun koma wajen iyalanku haka kuke, la safahatkum mala'ika, da mala'iku sun gaisa da ku, za ku zan ba ku da bambanci da mala'iku. Ko da mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru, kullun cikin ibada suke. Wani tunda Allah ya halice shi kansa a ƙasa sujuda yake, bai daga haciran tashin alƙiyama. Wani ruku'u yayi, wani kawai tasbih yake. A sallam lokacin da ya je Isra'i da Miraji, ya ce ya ga mala'ikan busa ƙaho, ya sa ƙahon nan a bakinsa, kansa yana kallon al'arshi. Me yake jira? Umarni.
To wannan kaɗai ya ishi mutum ma, ni daga cikinmu, ni da kai ko wani, yanzu za a busa ƙahonmu mu tafi. To shi wannan babban ne. To wannan da za a busa nawa ɗin ya fi haɗari. Mutane suke bingirewa, burum ya bingire ya tafi. To Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan hadisi da muka gan shi da muka karanta shi, hadisi ne mai kyau, amma ya zo ta hanyoyi da dama. Za mu tsaya kansa insha Allah, sati mai zuwa za mu ɗora. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.